بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. Na'am, kamar yadda muka bayani cewa insha Allahu game da ita azumin watan Ramadan, za mu yi karatu ne musamman akan wata littafi da ake ce mai Asiyam Junnat Minan Nar, waton ƙaramin littafi ne wanda yake magana akan fatawa na Samahatu Saidi Sistani game da azumi kawar. Dan shi insha Allah za mu kokarta mu yi magana akan ita wanga littafi, kuma za mu yi magana ne akan nukta ba da nukta. Waton farkon nukta ko point da za mu yi magana a kanta shine man yajibu alaihi siyam shahr Ramadan, wane ne watan Ramadan ta zamo wajibi a kanta? Insha Allahu littafin gaya mana bayani wanda ya cancanci ya yi azumi da wanda kuma bai zamo dole a kansa ya azumi ba. Insha Allahu ta muna bayani akan wanga nukta. Nukta na biyu, za mu yi magana ne mata yubda shahr Ramadan wa mata yantahi. Wani lokaci ake fara ita watan Ramadan, ake fara azumin watan Ramadan, wani lokaci ake kare ta? Insha Allahu nukta na biyu kenan, za mu zo mu yi bayaninsa. Sa'idin nan nukta na uku, kaifa nasumu shahr Ramadan, ta yaya za mu yi azumin watan Ramadan, ko yaya ake yin watan Ramadan, yaya ake yin azumin watan Ramadan? Insha Allah wanga littafi ta muna bayaninsa. Sa'idin nan nukta na ƙarshe, ahkam ikhlal bisiyam shahr Ramadan, waton hukunce-hukuncen waton abubuwa waɗanda suke cikin watan Ramadan, waton halal da ke cikin watan Ramadan, waton mutum ka yi azumi, abin da ke bata azumi, abin da ke gyara azumi, na fata ana fahimta ko, da abin da ya kamata ka nisance shi da abin da ya kamata ka yi a cikin watan azumi. Nukta na biyar ga nukta na huɗu ga insha Allahu zai yi muna bayaninsa. Insha Allah za mu sayar da zance haka. Insha Allahu za mu fara muku karatu na nukta na farko. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.